A kira shi baban Najeriya ta ɓangaren amana. Duk inda aka kai soja mai amana, Janar Hassan Katsina ya kai, Allah ya ji kanshi. Na biyu, kamar yadda aka sani, ko da yake kuna masallaci ko rikita Umaru Musa ƙwarai, amma dai na tabbata Umaru Musa, Allah ya gafarta mishi, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske. Kuma ina iya tuna Barack Obama, bayan Umaru Musa ya rasu, ya yi wasu bayanai game da amana da kuma son Najeriya da ke ga Umaru Musa lokacin rasuwar shi. Barack Obama, shugaban Amerika, ya faɗi bayanai masu yawan gaske. Abin farin ciki ne gare ku domin wasu ba dai ɗan Katsina ne. Sannan yanzu shugaba Muhammadu Buhari shi ma ɗan Katsina ne. Allah ya azurta ku da abubuwa masu yawan gaske. Manyan malamanmu da suka fi tasiri a Afirka duk 'yan Katsina ne. Baya-bayan nan Allah ya Sheikh Jafar rasuwa, ɗan Katsina State ne. Su Sheikh Rabi'u Daura waɗanda ake ƙasa kwance, dukkan su 'yan Katsina State ne. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da Allah ya maku. Sannan yanzu gashi kuma Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Gashi kun yi smuggle, kun ciro Sheikh Habibu Kaura daga 'yan smuggle. Whatsoever, dole ne a yi muku addu'a kuma dole a gode muku da ku da Kano ne. Domin Kano su suka aihi Ramat Murtala, wanda kowa ya san irin yadda aka jajanta ma ake girmama Ramat Murtala a Najeriya. Kuma Kano su suka aihi Janar Abacha, something like that. Sai dai babban abin da za ku yi ƙoƙari shine ya zama muku ƙalubale kuma ku canza tunanin bayan ku ta yi kyau kamar yadda gaban ku take da kyau ta hanyar practice na riƙon amana. Abinda amfanin ka samu jarumi wanda ya suna a duniya don kuma ku yi koyi da shi. Ya kamata mu yi tunani game da al'amarin darasin da malami mana yanzu. Ba wa'azi ne na a yi yanyanyan a wuce kurum ba, wa'azi ne na mu yi tunani. In ba ka da amana, ba ka iya riƙon shugabancin addini. In ba ka da amana, ko gidanka kana da matsala. In ba ka da amana, al'amarinka duka ko alƙawari da kai ya zama da lalura. Don haka wasu abubuwa ne da ya kamata ku yi tunani, ku yi koyi da babanku wanda ya ja muku suna a duniya. Turawa duka inda su gaida mutum a Majalisar Ɗinkin Duniya da zaune suke yi, sai dai a ce maka "Morning, morning", amma da Buhari ya shigo dukansu tashi tsaye suke yi. Wannan kun gani a intanet, kuma waɗanda suka je a Majalisar Ɗinkin Duniya duk kun ga irin yadda Allah ya yi. Kuma Najeriya ƙasa ce wadda ba a gode ma Allah. Da ƙasa ce wadda ake gode ma Allah, da shi ma wanda ya hito takarar PDP da ba zai yadda ya fito ba. Domin idan an samu wanda ya fi ka cancanta, ba dalilin da za ka yi gwagwarmaya da shi. Sai ka yi hankuri har next time kuma. Mutumin da yake iya hitowa shi ɗora rawa da 'yan mata, mu lokacin muna student mun yi disco, amma yanzu da muka yi amma tsohai tsohai da mutum da 'yan mata suna kuna o. Amma kuwa Allah ku bincika mana wuri dai wanda aka taɓa ganin Mami Market Janar yana shaye-shaye. Sannan ku gwada mana inda aka taɓa nuno shi yana wasa da 'yan mata. Sannan a binciki account ɗine duka, yana shugaban ƙasa shekara 3 da rabi, nawa gare shi? Duka nawa yake da shi? Hawa yau dai kuma sai an yi kuma hito an yi kuma wata hitina. Don haka wannan masallaci Kandahar, cikin dalilin da ya sa muka sanya mishi Kandahar a shekarun baya, akwai gwagwarmaya Da ƙin dukkan wanda bai son gaskiya, da kuma tabbatar da dole sai an yi sunna lokacin da Katsina ba a son ta. Yana cikin dalilin da ya sa wannan masallaci ya karɓi sunan shi na Kandara, wato do or die. A haka wannan ni'ima ce da Allah ya maku. Yanzu lokaci yayi da za ku tashi tsaye ku taimaka don mu samu, don akwai mugun nufi. Na farko dai, state ɗinku tana ɗaya daga cikin jihar Shi'a a Najeriya. Don haka kuna da ƙalubale da yawa wanda za ku kare mutuncin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, da kare mutuncin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, da kare mutuncin Usman bin Affan radiyallahu anhum, da sauran iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in kuka bari wannan zaɓe na bana aka kada shugaba Muhammadu Buhari, to waɗanda suke son su kada shi, first target nasu shine compensation na Shi'a. Suna son su biya 'yan Shi'a maƙudan kuɗi, su biya su diya. In aka biya su diya suka yi ƙarfi, za a ba su manyan mukamai a ƙasa. Don in aka biya su diya aka ba su manyan mukamai a Najeriya suka girma, sharrin kan ahli sunna da ya dawo. A haka siyasar bana ba mustahabbi ba ne, wajibi ne. Domin siyasar da muka yi shekara 3.5 a baya, mun yi ta ne musulmi versus Kirista. Amma yanzu kusan ba Allah ya dare ba, sunna versus Shi'a da a yi. Don haka akwai wajabci, babu jin kunya, ba za mu ji kunya ba. Wanda duk yake jin za mu ji kunya ba za mu faɗi wannan magana ba, to ya jira in an gama rufe mu a kaburbura. Amma matuƙar muna sheƙa, to in Allah ya so babu ja da baya. Sannan wani abu da ya kamata in tunatar da ku, ai haƙuri, minti 15 ne gare ni. Wato wannan siyasa da muke yanzu, muna danji a zuciyarmu mu ma almajirai cewa muna da niyya mai kyau. Dalili, saboda muna goyon bayan wanda bai ba mu kuɗi. Kaga wannan ba ƙaramar riba ba ce. Kai ma za ka dinga jin don Allah kake, domin ka tabbata in mutuwa za ka yi wurin wa'azi bai ɗeba kuɗin hukuma da miƙa. Kaga wannan za ka yi abinka da ikhlasi, kuma za ka ji ƙarfi cewa kana da wani abin da ka abin nan ka dogara gare shi. Duk ɗan Katsina State ya ce bai son Buhari, Allah ya ɗebe mai albarka. Domin it is something very shameful ka fito Katsina State yayin da Turawa ke ganin wannan bawan Allah mutum ne mai amana, mutum ne mai yaƙi da corruption, mutum ne mai gaskiya, kuma kana Katsina State indigenes, kuma ba ka so ne waƙa. Saboda haka muna tabbatar da mutane cewa a mu tsakani da Allah za mu ba ku goyon baya, kuma dalilai ne waɗanda ba su da iyaka. Muna da hujjoji waɗanda muka dogara da su daga littafin Allah, muna da hujjoji waɗanda muka dogara su daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tabbatar da halaccin mara mishi baya. In Allah ne ya hukunci da kanshi, walillahi alhamd, haka Allah ya kaddara. Kuma yadda na faɗa Abuja, a masallacin Area 11 sati da ya wuce ko sati 2 na manta, awa girman Allah Najeriya a kawo mana mai amana kamar shi wanda a shugaba mai amana irin Buhari, a gwada mana shi, gwada mana sai mu kaɗa mai ƙuri'a, dama shi muke nema, a gwada mana shi. Ko ma to shekaran jiya ya tara malaman ahli sunna general su Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Sani Yahaya wa gairihim, duka sun taru. General ya daga kafar shi ya aje ƙasa, ya ce ya rantse da la ilaha illallah, bakin girman kafa ce da suka ga ya aza, ya ce na plot Abuja, ya ce mallaka ce baya da shi. Wannan magana ko wata 3 ba ta yi ba. Yaushe za a ce mutum kamar iri ne a ce bai da plot Abuja? Ai wannan ya isa a gane akwai amana. Shugaban ƙasa twice, so biyu shugaban ƙasa, banda minista na fetur, Na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. PTF ma da ya duk shi ke da izinin gyaran ko'ina, amma inda ake taka kafa bayi da. Ba da daɗe wannan ba, 'yan dangi ne suka dame shi da taimaka masu su yi 'yan sana'a, tun da shi ga maimakon ya ɗebo kuɗin gwamnati ko ya kiri wani gwamna ya ce ta kai ma dangi na kaza, ko miliyan nawa ne ko nan da nan za a yi. Nan ya dawo gonan ga tashi ta ƙauyen Daura Mai Aduwa, ya ware shanun da yake kiwo ya saida, ya ce kowa a bashi abin da ya roƙa. To wallahi ko ni na ban yi haka nan. Wallahi ban yi. Don haka al'amarin, okay. To da Allah ku yi haƙuri da yake akwai karatu bayan isha. Wannan dai mun ɗan gode muku ne bayan gode masu subhanahu wa ta'ala, kuma mun karfafe ku, amma dama kuna da wannan aƙida, musamman Masjidin Kandahar, ba mu da shakku game da ku game da irin wannan, amma dai mun yi ne don roƙon Allah ya karfafe ku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.